بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu yau 5 ga watan Ramadanu, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma yau 27 ga watan 3 miladiyya 2023, a wannan masallaci Jami'u Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, domin ci gaba da darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Wannan zai zama majalisunmu na biyar insha Allahu ta'ala, kuma har yanzu muna tafsiri a cikin Suratul Baqara. A jiya muna fassara aya ta 11 da ta 12, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Bismillah, malam, karanta su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce daga cikin siffofin munafikai, wa idza qila lahum, idan aka ce musu, la tufsidu fil ardi, kada ku yaɗa ɓanna a ban ƙasa, qalu, sai su ce, inna ma nahnu muslihun, ai mu gyara muke son mu yi, ba ɓanna ba. Sai Allah ya ba su amsa ya ce, ala, a'aha, innahum humul mufsiduna, lallai su ne maɓannata, ba wasu maɓannata ma in ba su ba, walakin la yash'urun, sai dai tunda ba su da hankali ba su gane haka, ba su san haka ba. To muna bayani akan nau'ukan ɓarna da Alƙur'ani ya zo da su. Mun ji guda biyar. Na farko akwai al-ifsadul aqdi, na biyu akwai al-ifsadul akhlaqi, na uku akwai al-ifsadul iqtisadi, sannan kuma a kansa muke, sai na huɗu al-ifsadul kulli. Al-ifsadul kulli shine mutum ya zama maɓannaci, komai lalatawa yake, ɓarnarsa ta shafi komai, ta shafi aƙidar mutane, ta shafi dukiyarsu, ta shafi ɗabi'arsu, ta shafi zamantakewarsu, ta shafi garinsu, komai mutum ya zama maɓarnaci, wanda munafukai sun tattara wannan nau'in na ɓanna. Duk wata ɓanna da ka sani, to munafiki na yin ta. Shi yasa Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ba a faɗi irin nau'in ɓannar da suke yi ba. Domin me? Domin ɓarnar tasu ta zama ta shafi kowace irin ɓarna. Domin munafiki baya nufin kawo gyara, baya nufin kawo alkhairi, faɗa yake da masu kawo alkhairi, masu da'awa, masu cewa a gyara, a bar abu kaza ba shi da kyau, a yi abu kaza shine mai kyau. To duk wani munafiki ƙinsu yake kuma yana faɗa da su, kuma da zai samu dama ma to burinsa ya kau da su daga ban ƙasa. Wannan shine ake ce masa al-ifsadul kulli, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku sake ku ɓata ƙasar Allah bayan Allah ya halicci ƙasarsa a matsayin gyararriya. Wannan ɓatawar ta ƙunshi ɓata aƙidar mutane, ɗabi'arsu, shugabancinsu, abin da ya shafi tattalin arzikinsu, rayuwarsu ga baki ɗaya, zurriyarsu, gonarsu, nomansu, komai ya shafa haka. Allah madaukakin sarki ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku ɓata ƙasar Allah bayan Allah ya riga ya gyara ƙasarsa, ya halicce ta a matsayin lafiyayya, ya zuba mata wanda za su zauna a cikinta, kuma Allah yana son su zama lafiyayyu, gangariya, nagartattu, ingantattu. To kada ka zama sanadi na lalacewar ƙasar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na gaba akwai alfasadun natiju anil ma'asi, Ƙur'ani ya kira alfasad, amma ana nufin abin da ɓannar take haifarwa. Idan aka yi ɓanna a ban ƙasa, to abin da yake biyo baya shine mai rayuwa ba za ta yi daɗi ga mutane ba. Ai ta mutuwa, mutuwar da ba ta da ba gaira ba dalili. Akwai mutuwa mai sababi, to amma idan ana saɓan Allah sai ai ta mutuwa, a kasa gane me dalilin yake jawo mutuwan nan. Cututtuka su yaɗu a tare da mutane, tattalin arzikin su ya lalace, talauci ya yaɗu a tsakanin jama'a saboda ɓarnar da suke, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Al-fasad nan ba ɓarnar ba, abin da yake faruwa bayan ɓanna, domin gashi Allah ya ce zahara al-fasadu, lalacewa ta rayuwa da ɓalɓalcewar rayuwa ta bayyana fil barri a tudu, wal bahri da kuma cikin teku. Saboda me? Bima kasabat aidin nasi, saboda ababen da hannayen mutane suke aikatawa. Ɓanna, idan mutane suka aikata ɓanna, to abin da zai biyo baya shine rayuwarsu ta lalace. Kaga an ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Albar, shukar mutane ta zama ba albarka, sai a yi noma, a yi ruwa wata 6, amma kuma mutane ba za su ci gajiyar abin da suka noma ba. Wani a rasa gane me ma abin da ya jawo ba abincin, kuma ga noman an yi, kuma an yi ruwan sama. Wani kuma sai noman ya tabbata an yi shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wasu maɓannata, sai su zo ga baki ɗaya su ɓata wannan abin da mutane suka sama ɗin. Abin da ya shafi kamar irin waɗannan mutanen masu zuwa su sace jama'a. To a wasu garuruwan abin da suke yi shine sai sun ga gonar mutane ta yi yabanya, ta kai lokacin da za a yi girbi, sai su zo kawai su cinna mata wuta. Gona hektoci masu yawan gaske. Kaga zaharar fasadu fil barri kenan wannan. Cututtukan da suke faruwa a tsakanin mutane, yau ka ji Ebola, wata rana ka ji an ce corona, wata rana ka ji an ce kaza, wata rana HIV, ga sunan cututtuka kala-kala, har da cututtukan da mutane ma ba su damu da su ba, irin su hawan jini, irin su diabetes, ciwon shuga da makamantansu, duk suna cikin alfasadu fil ard wal bahar. Wannan fil barri kenan. Sannan wal bahar, tekunan mutane ga baki dai a riƙa samun ƙarancin ruwan sha. Sannan a riƙa samun ƙarancin namomi da ake samu daga teku. Kifi, ka duba yadda Allah ya halicci kifi, sai a ce kifi ya gagari talaka. Kaga dai yana cikin wal bahar kenan. Allah ya ce bima kasabat aidin nasi, saboda ababen da hannayen mutane suka tsawarwata suka aikata, liyuziqahum ba'd alladhi amilu, domin Allah ya ɗanɗana ma mutane wani sashin sakamakon abin da suka aikata, la'allahum yarji'un. An yi musu haka ne a matsayin wa'azi, su ɗau izina, sai su dawo su tuban ma Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya ɗauke musu wannan bala'in, sai a dawo musu da ni'imominsu, albarka ƙasa ta dawo, rayuwarsu ta dawo mai kyau. To kaga alfasad nan shine mai annatiju anil fasad, ba ɓannar ake nufi da mutane suka yi ba, a'a, ana nufin abin da yake haihuwa yake biyo bayan abin da suka aikata na saɓo, na ɓarna a ban ƙasa. Idan mutane suka ɓata ƙasar Allah da saɓo na kafirci, na munafurci, na lalacewar ɗabi'u, lalacewa ta siyasa, lalacewar tattalin arziki, to sai Allah shi kuma sai ya biyan musu da me? Ya biyan musu da lalacewa ta arzikinsu. Duk abin da suke yi na rayuwarsu sai ya lalace. Allah shi kyauta. To kun ga wannan yana ciki. Sannan daga cikin nau'ukan ɓarna da Ƙur'ani ya faɗa akwai fasadul hirabati. Fasadi, ɓarna ta yaɗa yaƙar mutane da kashe su da ƙwace musu dukiya. Kamar yadda Allah ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu Aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Kaga nan fasadi da ake nufi ana nufin kakkashe jama'a, fashi. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah wa rasulahu da manzansa, su zara takobi, su zara makami, suna kashe bayin Allah, suna ƙwace musu dukiya, wa yas'auna fil ardi fasada. Malaman tafsiri suka ce bi qat'i tariq, sannan suna yaɗa barna a ban ƙasa ta hanyar fashi da makami, da fashin daji, da sace mutane, da ƙwace musu dukiyarsu. To sakamakonsu an yi ƙattalu, idan aka kama su hukuma shine ta kakkashe su, a musu hukunci kisa na ƙare dangi, a gama da su. An yi ƙattalu au yusallabu, ko kuma a tsitsire su, a gicciye su. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannuwansu daban, kafafuwansu daban, kamar yadda manzo Allah su sama yama wasu da suka zo Madina. Suka zo garin Madina suka ce sun musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su masauki. Da aka ba su masauki shikenan sai jikinsu sai bai karɓi Madina ba, irin abin da ake ce ma canjin ruwa ɗin nan, sai suka kama zazzaɓi mai tsanani. Sai manzo Allah sama ya ce a je a ɗibo nonon raƙuma da bawalin raƙuma a ba su su sha. Aka ba su suka sha. Da suka sha kawai sai suka ji zazzaɓi ya tafi, sai suka ji ƙarfi a jikinsu suka warke. Ashe 'yan ta'adda ne. Kawai sai suka kama mai kiwon raƙuma da ake kawowa na zakka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kashe shi. Suka kashe shi kuma sai suka tattara raƙuman kawai suka kora su. Ashe kaga tuntun ake ta'addanci. Zamanin fa manzo Allah sama a Madina wannan abin ya faru. Aka tashi da safe sai aka ce ai ga abin da suka yi. Manzo Allah sama ya ce a bi su. Aka bi su, kafin rana ta ɗaga sosai an kamo su. Manzon sama ya ce abin da za a musu, a kama su a tsitsire su, a samu ƙaya irin tsidau ɗin nan a tsitsira musu a idansu, sannan a yanke ƙafarsu ta dama, sannan a yanke hannunsu na hagu, sannan a bar su a rana a irin wani dutse da ake ce masa dutse baki na Madina. Aka ce a ɗora su a wajen, yastasquna wala yusqaw, suna cewa kishi kishi kishi, aka ƙi ba su ruwa har suka mutu. Abu Qilaba ya ce waɗannan kaga sun yaƙi Allah da manzansa, sun yi kisan kai, sun yi sata, sun yi ta'addanci, sun yi zamba cikin aminci, shi yasa sai aka musu wannan. To aikin su fasadi ne, irin su in akwai su a ban ƙasa ba za a zauna lafiya ba. To shi ma Alƙur'ani ya ambaci wannan nau'in na ɓarna. Sannan daga ciki akwai na abin nan, akwai fasadul kharabi, wancan alhiraba, wannan alkharabi wa tadmir, masu shiga garin mutane su fata-fata da komai na garin. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗi a ƙissar Annabi Sulaiman alaihi salam da sarauniyar Saba'u, ci innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alu. Lallai sarakuna azzalumai, shugabanni azzalumai, idan suka shiga wani gari ba nasu ba, to abin da suke yi shine afsaduha, ɓata garin suke. Afsaduha ai dammaruha wa kharrabuha. In suka shiga garin za su darkake garin, komai nike shi suke. Kaga wannan sarauniya ita ta faɗi, ta zata Annabi Suleiman irin sani irin su ne, bata za Annabi Suleiman shugaba ne adili ba. To wannan ma nau'i ne. Sannan Alƙur'ani ya kira sihiri, tsafi da abin nan da sunan barna. Sihiri, wani ya cutar da wani ta hanyar kafirci, wanda asiru qarinu shirk, tare suke da shirka da sihiri duk ɗaya ne, ‘yan uwan juna ne, tagwaye ne.
Allah madaukakin sarki ya kira tsafi da haka, ya ce falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Ka gani ko? Falamma alqaw, lokacin da suka zo suka jajjefa abin da suka zo da shi na tsafi, igiyoyinsu da 'yan sandunansu. To me suka yi? Qala Musa, Annabi Musa da ya ga abin da suke yi, duk waɗannan abin da ɗin nasu sun zama macizai, ya ce ma ji'tum bihi as-sihr, abin da kuka zo da shi ba wani abu ba ne, rufa'ida ne, shashatau kuka yi ma mutane, shafi mulera ne, ba gaskiya kuka zo da ita ba. Kuma inna Allah sayubtiluhu, da sanni yanzu yanzu nan Allah zai bata abin da kuka yi na wannan rufa'ida. Domin ka'idar Allah, inna Allah la yuslihu amalal mufsidin, amalal mufsidin ay amalas sahiri, al-ifsad huna as-sihr. Allah baya gyara al'amarin masu sihiri. Shi yasa Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, a wani wajen duk inda matsafi yake to ka bashi lokaci, wallahi ba zai ci nasara ba. Shi yasa ka ji tsoron shi kayi banza, kana jin tsoron banza. To kaga shine wannan. To wannan nau'ukan sihiri, nau'ukan tsabanna kenan da Alƙur'ani mai girma ya zo da su. Akwai wasu, amma mu haƙura da waɗannan. Waɗannan ayoyi guda biyu sun karantar da mu darussa da yawa. Darasi na farko, annan nifaqa min a'zamil fasadi fil ard. Ashe munafurci yana cikin mafi girman ɓanna da za a yada a ban ƙasa. Ciwon munafurci da yaɗa munafurci da aikata munafurci a cikin al'umma to nau'i ne na halakar da al'umma da lalata ta da ɓata mata komai nata. Na biyu, anna min a'zamil balwa an yuzayyana lil insani amaluhu al-fasid hatta yaz'uma aw yazunna annahu yuslihu. Daga cikin mafi girman bala'i da Allah zai jarrabi mutum shine sai a ƙawata masa mummunan aikinsa, sai ya zata ɓarnar da yake gyara yake yi. Yana lalata abu, ana cewa lalatawa kake, yana cewa a gyarawa nake yi. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi bai gane ɓanna yake ba. Kaga munafikai abin da Allah ya musu kenan. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Allah ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ba wasu masu ɓanna in ba su ba. Ba wasu masu ɓanna in ba su ba. To mafi lalacewar abu shine kana ɓarna, ana ce maka ɓarna kake fa, kana cewa a gyara kake yi. Wannan musiba ce sosai da za a jarrabi mutum da ita, Allah ya tsare mu. Mutum bai gane cewa ɓarna yake yi ba, yana lalata al'umma, amma kuma yana cewa ai gyara yake yi. Sannan na uku, annal munafiqina min al-mufsidina fil ardi bi mukhtalifi anwa'il fasad. Wallahi mabannata munafikai su ne masu ɓanna a ban ƙasa. Duk wani nau'i da ka sani na ɓanna da ake a ban ƙasa, to munafikai suna da rabo a ciki. Suna da abin da suke ba da gudunmuwa wajen ƙasar Allah ta lalace, al'ummar da Allah ya halitta ta lalace, komai nata ya lalace, shugabancinta ba zai tafi daidai ba, tattalin arzikinta ba zai tafi daidai ba, ɗabi'unta ba za su tafi daidai ba, addini ba zai setu ba, rayuwa ga baki ɗaya. Munafukai abin da suke so shine ta lalace ta al'umma, musamman al'ummar musulmai. Domin al'ummar musulmai ai su ne matsalarsu. Kafirai kam wannan ƴan uwansu ne, abokanansu ne, tare suke, komai tare suke yi, gyaɗa ɗaya suke ɓarewa su ci. Amma matsalar su al'ummar musulmai, ya za a yi su ga al'ummar musulmai ta lalace? Allah shi kyauta. Na huɗu, wannan ayoyin sun karantar da mu anna shari'atal islam ja'at li jalabil masalih wa dar'il mafasid. Ashe shari'ar musulunci ta zo ne domin ta jawo mutane amfani. Duk wani abu mai gyara al'umma to akwai shi a shari'a. Duk wani abu da ka sani rayuwar mutane za ta inganta da shi, rayuwarsu ta duniya, rayuwarsu ta addini, to akwai shi a musulunci. In ka koya ka sani akwai, in ma baka koya ka sani ba akwai. Sannan kuma shari'ar musulunci ta zo ta tunkuɗe ma mutane duk wani abin da zai lalata su, duk abin da zai zama musu bala'i, ya sa su rayuwarsu ba za ta yi kyau ba, to shari'ar musulunci ta zo ta hana wannan abin faruwa. Shi yasa babu jin daɗi, babu morewa, babu farin ciki illa a cikin shari'a Allah. Wallahi, kada garuruwa da ƙasashen kafirai, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi. Tun can da Ai Scandinavian countries, Holland, Denmark, suna da ƙasarsu kaza, su suka fi kowa kaza. To suka fi kowa kaza kuma sun fi kowa lalacewa. To sai me? Sannan annahu laysa kullu mudda'in tasduqu da'awahu ma lam yuqim laha bayyinatan. Ba kowane wanda zai zo ya ce ni kaza nake yi ba sai a ce an yadda kaza yake yi. A sai hujja ta tabbata cewa abin da yake faɗi gaskiya ne. Kaga munafukai cewa suke gyara suke yi, amma ina hujja cewa gyara suke yi? Sai Allah ya ƙaryata, sai ce barna kuke ba gyara kuke ba. To haka dukkan wani lalatacce haka yake, sai ya ce gyara yake. A shekarun baya a ƙasar Masar, Egypt, an samu su lalatattu waɗanda suka zo suka ce so suke yi sai an ba mace hakkinta. Ai masu rubutu daga cikin almajiransu da 'yan kanzaginsu ce musu suke reformers, muslihun, suna ce musu muslihuna ne, wai gyara suke yi. Akwai lalatacce da ake ce masa Qasim Amin, da ya rubuta littafinsa Tahrirul Mar'a da kuma littafinsa Al-Mar'atul Jadida. Waɗannan littafan guda biyu suna cikin littafai mafi haɗari da aka rubuta su da harshen Larabci a kusa-kusan nan, a ƙarnonin nan namu, kamar shekaru 90 da suka wuce a baya. Ranar da za a gabatar da waɗannan littafan, aka zo da wata lalatacciya, Huda Zaglul, matar wani shi ma lalatacce da ake ce mishi Zaglul, abin nan, Zaglul Basha, ta zo da hijabi har ƙasa. Ranar da za a yi lancin ɗin littafan guda biyu, da Almar'atul Jadida da kuma littafin Tahrirul Mar'a, da ya zo aka zo za a gabatar da littafan, ta zo da hijabi tun daga sama har ƙasa. Shi Qasim Amin marubucin littafin shi ya zo da reza, ya sa tun daga nan har zuwa ƙasa ya keta hijabin nata. Ita kuma sai ta yi watsi irin ta juya ta furzar da hannunta ta baya, sai hijabin ya ta baya, aka tafa. Ashe tafi ne ma mai sauƙi. Sai ya zo ya ɗauki wannan hijabin ya aje shi, sai ya cinna masa, ya ƙyasta ashana, ya cinna masa wuta, aka sake tafi. Wai an kashe hijabi, daga yau ba za a sake sa hijab. Amma marubuta in sun tashi za su rubuta, sai su ce mai reformer, wai shi mai kawo sauyi ne, ya zo ya kawo gyara. Kaga wannan kaga musiba ce. Ashe kowane munafiki mai ɓanna a cikin musulunci yana da'awar cewa shi gyara yake. Sannan anna da'wal islahi ammatun fi jami'il munafiqin al-qudama wal muhdathin. Ashe cewa gyara munafikai suke, su ce su gyara suke, ba sabon abu ba ne. Can da an sama, sannan kuma yau ma za a ci gaba da samu, gobe ma za a samu, za a ci gaba da samun mutanen da za su tsira suna ɓata addini amma suna cewa gyara suke yi. Ba za a daina samu ba. In har an samu a zamanin manzo Allah sallama, ashe a kowane zamani za a iya samu. Saboda haka Allah ya tsare mu, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji a cikin waɗannan ayoyi. Ci gaba, bismillah, wa idza qila lahum aminu.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah ya ci gaba da bayani a game da sufofin munafukai, ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kaman yadda mutanen kirki sahabbai suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha'u, yanzu kuna riya cewa mai imani kamar yadda waɗannan wawayen suka yi imani? Wai sahabban manzon Allah sama ne wawaye. Sai Allah ya ce ala innahum humus sufaha'u, a'aha, ka dakata ka gane lallai su waɗannan masu ce masahabban annabi sama wawaye su ne wawaye, walakin la ya'lamu, sai dai ba su san haka ba, su ne wawaye. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa ya ce wa idza qila lil munafiqina aminu kama amana nasu, ay ka imanin nasi billah. Idan aka ce ma munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ku yi imani kamar yadda mutanen kirki sahabban Annabi sama suka yi imani. Imanin nan nasu sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, kuma sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kuma sahabbai sun yi imani da littattafan Allah duka, ba su bari ba su raba ba, kowanne sun yadda da shi, wa rusulihi, sun yadda da manzannin Allah duka, ba su ce sun yadda da wani ba, ba su yadda da wani ba. Wal ba'si ba'da al mauti, sannan sun yi imani da cewa akwai tashi bayan an mutu, wal jannati wan nari, kuma sun yi imani da aljanna da wuta, wa ghairi dhalika, da makamantan waɗannan ababen da wajibi ne mutum ya imani da su, mimma akhbara almu'minina bihi wa anhu, wanda Allah ya ba mummunai labari suka yadda da shi da waninsa. Wa ati'u Allah, kuma aka ce kuma Allah biyayya, wa rasulahu, kuma ku yi ma manzansa biyayya, fimtithalil awamiri, ku aiwatar da umarce-umarcen da Allah ya ba ku, wa tarki zawajir, ababen da Allah ya daka muku tsawa ya ce kar ku yi su kuma ku bar su. To sai su ba da amsa, sai su ce anu'minu kama amana sufaha'u, yanzu so kuke mai imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Kafin mu je ko ina, daga cikin siffofin munafukai akwai raina hankalin masu imani. Duk wanda ba kan addini yake ba to yana raina mai addini. Shi yasa sai ka ga yana sa mai sunaye ma, sai ya kirkiro sunaye na walakanci da izgilanci ya riƙa ce masa. Mutane a nan da aka ce amanan nasu, annas nan malamai suka ce ashabu rasulillahi sallam, sahabbai ake nufi. Domin me? Humul mu'minuna al-awwaluna, sahabbai ai su ne mummunan farko. Da kaji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to asali sahabbai ake nufi kafin wani ya shiga. In ka ji an ce innal ladina amanu, to sahabbai ne farko kafin wani ya shiga. Saboda ka almu'minuna su ne sahabbai. Munafikai kuma an ce ku yi imani kamar yadda Abubakar ya yi imani. Sayyiduna Abubakar ne fa bai waje, abu zai faru a bashi labari, a ce manzo Allah sama ya faɗi, sai ya ce ya yadda. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi ya zo yana ba da labarin ababen da Allah ya nuna masa a sama. Kafirai a Makka sai suka koma, sai suka je suka haɗu da Abubakar radiyallahu anhu, suka ce ka jiya kuma sabuwar da abokin naka ya zo da shi ko da ya zo da ita ko ya zo da wata sabuwa, wai ya je sama. An ɗauke shi daga Albaitul Haram, masallacin Makka, an kai shi Baitul Maqdisi, sannan kuma daga Baitul Maqdisi a Qudus, Filistin, an ɗauke shi an tafi da shi sama har ya je sama ta bakwai. Ka ji wata sabuwa kuma, kai wannan aboki naka mu dai mun kasa gane kai shi. Sai ce aw qad qala dhalik, ya ce ya faɗi haka. Sayyidina Abubakar bai nan, manzon sama ya ba da labari. Suka ƙwarai da gaske ce ai ya faɗa. Suna tsammanin sun kwashe ƙabi, shi ya faɗa haka, shi ya faɗa haka, shi ya faɗi. Suka ce na'am, eh shi ya faɗa. Sai ce laqad kuntu usaddiquhu fi akthar min dhalik. Yace ku sani in zai ba da labarin abin da yafi wannan to zan gazgata shi. Ai ba da banza ka ji an sa masa as-siddiqu ba. As-siddiq wanda yake tare da annabi ya gazgata annabin, bai ma annabin ƙarya ba, bai ƙaryata annabin ba. In zai yi ma annabin magana gaskiya yake faɗa masa. In annabin ya faɗi magana gaskiya sai ya ce gaskiya ne. Shi ne ake ce masa Siddiq. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa a Madina, sai yake ba su labari cewa Allah ya sanar da shi cewa wani mutum daga cikin mutanen da suke kafin mu Banu Isra'il ya ɗauki saniyarsa sai ya hauta, ya mai da ita kamar raƙumi ko kuma jaki ko alfadari, har yana mata ƙaimi yana dukanta wai ta sauri. Sai wannan saniyar sai ta waigo sai ta ce wallahi ma li ajli hadha khuliqtu. Ce kai ya za ka matsa mini ka riƙa duka na, ka hauni kuma ka riƙa duka na, ba a halice ni dan wannan ba. Innama khuliqtu lil harfi, an halice ni dan in yi noma, ba a halice ni dan a maida ni kamar raƙumi a riƙa hawa na ba. Sahabbai sai suka ce baqaratun takallamat, suka ce ya ma'aikin Allah abun mamaki, subhanallahi baqaratun takallamat, yanzu saniya ce ta magana? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ƙwarai Allah ya faɗa min cewa ta yi magana Kuma Abubakar da Umar sun yadda, ni ma na yadda. Walaisa hadirai, Abubakar da Umar ba su wajen. To kaga imani kenan. To in aka ce musu su yi imani, su munafukai irin imanin Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da sauran sahabbai, sai su ce anu'minu kama amana sufaha'u, yanzu za mu yi imani kamar yadda wawayen nan suka yi imani. Wai su abin da suka ɗauka wawanci shine a faɗa maka ka yadda. Kuma duk mutumin da ya lalace, shi ka'idarsa duk abin da aka faɗa mishi sai ce sai ya tsaya ya duba. A'a, akwai ababen da baka buƙata sai ka duba su, domin idan ka duba ba za ka gano komai ba, ƙwaƙwalwarka ba za ta faɗa maka komai ba. Ƙarshe abin da ƙwaƙwalwarka za ta ce maka kakka yadda. Ƙwarai da gaske, kuma akwai su. Yanzu akwai ababe, yanzu ka je ka samu mutumin da ke rayuwa a ƙauye, ko kuma a dawo da wanda ya rayu a shekaru 100 baya, yanzu sai a dawo da shi wannan zamanin namu, bai san waya ba, bai san telex ba, bai san fax ba, duk bai san waɗannan abubuwan da aka yi su a baya ba. Sai ka zo sai ka ba shi labari, sai ka ce masa yanzu nan zan iya aiko maka da saƙo, wasiƙa, wadda shi ya san da idan mutum yana da wasiƙa za a aika masa Sokoto ko za a aika masa, zai aika Katsina, sai ya je post office ya sai kan sarki, akwai katta kwana, akwai kuma na yau da gobe. In yana so ta sauri ta kai, alal aƙalli daga nan zuwa Sokoto a je ta kai gobe, to sai ya sai katta kwana. Idan kuma sai lokacin da Allah ya sauwaƙa ta kai, to sai ya sai mai arha kan sarki, stamp kenan. Shi abin da ya sani kenan. To yanzu sai ka ce masa ai akwai wani abu da aka yo shi, yanzu nan kana zaune kawai cikin sakwanni zan tura maka da sakwanni, cikin ma saƙon da zan maka har da kuɗi, sai in aiko maka da kuɗi, ni ina Zariya kai kana Sakkwato. Idan ya tsaya tsakaninku da Allah da ƙwaƙwalwar shi zai yarda? Zai ce ƙarya ne. Sai da Allah tafi can kawai, kun saba faɗin ƙarya. To kaga wannan abin da ya shafi fa duniya kenan. To ina ga wanda shi kuma wahayi ne Allah ke bashi labari ya zo ya faɗa mana. Akwai abin da ba ƙwaƙwalwarka ake buƙatar ka kaimawa ta sa ba, zuciyarka ake so ta yarda da shi, shine imani. Shi yasa a baya ai an faɗa mana allazina yu'minuna bil ghaibi. In ka ce gaibu, ƙwaƙwalwarka za ta tabbatar maka da gaibu, to ba za ka yarda da gaibu ba. Ƙwaƙwalwa ba za ta iya yarda da gaibu ba. Zuciya ita ce take yadda ta yi imani, ta karɓa, shi kenan. Domin imani nau'i ne na jarabawa. Allah gwada mu yake yi ya ga ya zame mun yadda mu bayin shi ne ko ba mu yadda ba. Wanda bai yadda ba shine in aka faɗa mushi wani abin da ake son ya imani da shi, sai ya tsaya yana dubawa a ƙwaƙwalwar shi. Yanzu waɗannan yaran masu cewa ba Allah, in suka haɗu da wawa irinsu, abin da suke cewa zai ce, wai yanzu ku wannan da kuke cewa kuna bauta mishi shine fa ya bakku a wannan ƙasar duk ga nan sai wahala kuke sha. Ka nemi ₦1,000 ba za ka samu ba, an ce cashless, kuma Allah yana gani ya bakku. Kaga abin da suke faɗi kenan. Su ƙwaƙwalwarsu suke auna Allah da ita. To kuma kakanninsu falasifa a baya masu philosophy, ai abin da suka yi kenan, ba su yarda da Allah ba. Ƙwaƙwalwarsu suka yi amfani da ita, suka ce sai sun gano akwai Allah. Ba shi bane labari shahararre da ake badawa na wani irin su ya shiga aji, Allah ya haɗu da yara, 'yan ƙananan yara, aka ba shi ya karantar da su. Wai sai ya zo yana ce musu ba Allah. 'Yan ƙananan yara na ce musu ba Allah. Wai hujjar da zai tabbatar musu ba Allah, sai ya ce, kuna jin shi? Yanzu ni ina magana kuna ji na ko ba kwa ji na? Suka ce suna jin shi. Ya ce, to Allah kuna jin shi? Yaushe ya magana kuka ji shi? Allah kuna ganin shi, ni ba ku gani na? To daga kaga ba shi kenan. Sai wani yaro Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi a matsayin ya zama mushi magani. Sai ya miƙe sai ya ce, Allah gafarta malam, kai mahaukaci ne. Ya ce, malam kai mahaukaci ne. Ya ce, ya za ka ce mu mahaukaci? Ba ka da kunya. Ya ce, a ba rashin kunya ba ne. Ka ce ba Allah saboda ba a jin shi ba a ganin shi. To ai mu ma hankalinka ka kawo mana shi mu ji shi ko mu gan shi.
Fabuhita alladhi kafara. Ina hankalinka yake? Ka kawo mana inda hankalinka yake, mu ga hankalinka. Ka kawo mana hankalinka mu gani. Da kai da mahaukaci, wani mahaukaci ma ya fi ka girma, ya fi ka lafiya, amma kuma bai da hankali, yana aikin hauka. To ya baka tambaya ka ce ina hankalin shi ya tafi ba? A fito da hankali, kai kuma da ka ce kana da shi, ka fito mana da shi, ka aje mana mu gani, mu taɓa shi. Ko mu ji hankalinka na magana, mu gan shi da idonmu, mu ji yana magana. Kaga ashe ba komai kake kaiwa kwakwalwarka ka ce sai kwakwalwarka ta auna maka, in yayi daidai da ita ka yadda, in kuma bai yi daidai da ita ba ka ce ba shi. In mutum ya ce wannan tsarin zai ɗauka, to ya zama mahaukaci, rayuwar shi kuma ba za ta tafi daidai ba. Yanzu ga ni nan ina magana ina kallon ku, amma ban kallon abin da ke bayana. To albasiratu kalbasar, la yudriku jami'al haqa'iq. Ido, basira, la tudriku jami'al haqa'iq. Kwakwalwarka da kake ganinta kaman idonka take. Yadda ba komai idonka bai gani, ba komai idonka ke gani ba kai, to haka kwakwalwarka ba komai take iya ganin maka ba. Akwai abin da ya fi ƙarfin kwakwalwarka ta gani. Kaman yadda ya fi ƙarfin, yanzu akwai cututtuka, akwai ƙwayoyin halitta ƙanana, sai an je an sa madubin dubarudu a ɗakin, a laboratory sannan ake ganin su. Sai a zo a ce maka wannan ruwan, masanin ruwa sai ya zo ya ce maka wannan ruwan bai da kyau, kai kuma kana ta sha ruwan roba, sai a ce akwai contaminants, ko? Ko ba haka ake cewa a ciki ba? Kai kuma sai ka duba ka gani, sai ka ce, "Ai baka ga ɗan ƙwallo ba." Sai ya ce bari, sai an je an samu madubin dubarudu, microscope, sai a sa shi kawai sai ka gansu an fito da su manya-manya. Yanzu an kumbura su an gansu, amma kai idonka bai gani ba. Kuma in za a shekara 1000 a cire wannan maganin na dubarudu, wallahi idonka ba zai gani ba. To haka kwakwalwarka Allah ya sa ta, abin da ake buƙata shine ka yadda da cewa kai bawan Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce ka kuma ya tsara maka rayuwarka. Akwai abin da ya ce kwakwalwarka ta yi aiki domin ta gano shi, akwai abin da kuma kwakwalwarka ba za ta iya ganowa ba. Abin da yake buƙata shine a wajenka in ya faɗi ka yadda, shi kenan. In ka kauce ma wannan tsarin, ɗan uwa, to za ka halaka, ba za ka yi imani da Allah ba, mutum zai kafirce, zai lalace, rayuwar shi kuma ba za ta yi kyau ba. Allah ya tsirar da mu. To kun ji shine wannan, in an ce musu su yi imani, sai su ce a'a, ai su ba za su yi imani ba kamar yadda wawaye suka yi imani. Al-Imam Ibn Kathir ya ce abin da ake ce ma as-sufaha'u jam'u safihi. A Larabci idan Balarabe ya ce sufaha'u, to jam'i na safihi. Waye safihi? Al-jahilu da'ifur ra'ayi. In an ce safihi shine wanda ya zama jahili, wanda bai san abubuwa ba, kuma kwakwalwar shi tana da raunin gane abubuwa. Shine ake ce mishi safihi. Alqalilul ma'rifati, wanda yake da ƙarancin gane abubuwa, bi mawadi'il masalih wal madar. Shi kwakwalwar shi ba ta iya gano masa ababen da za su amfane shi da ababen da za su cutar da shi. Shi ne ake ce mishi safihi. Ai shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira yara ƙanana da sufaha'u. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ƴan ƙananan yara idan aka mutu aka bar su, ƴan mutsi-mutsi, to ka a ɗauki dukiyarsu a ba su, domin ba su san abin da zai amfane su ba, ba su san abin da zai cutar da su ba. Kawai yana iya ganin ƙyalli-ƙyalli ko ya ga balan-balan. An hura balan-balan, sai ya ce, "Nawa wannan balan-balan ɗin?" Sai wani azzalimi sai ya ce mishi, "10,000 kenan balan-balan ɗin nan." Kawai sai ya fella 10,000 ya ba da, a bashi balan-balan. Yana tahowa hanya kawai sai balan-balan ɗin ya ji rana, sai ya ce tus ya fashi. Kaga 10,000 shi ta tafi. To safihi kenan. La yakadu ya'rifu al-madarra wala al-masalih. Bai san ababen da za su cutar da shi ba, bai san ababen da za su amfane shi ba. Shi yasa aka ce mishi safihi, aka ce ka a bashi dukiya, har aka ce a lura da rayuwarsa yadda yake girma. Idan ya kai wani mataki, to a gwada shi. Shine wabtalul yatama. Al yatama na sufaha kenan. Marayu wawaye, waɗanda aka mutu aka bar musu dukiya, kar ku ba su dukiyarsu, amma ku bar su suna ƙara girma. In suka ƙara girma, to wata rana sai a kira su, sai a jarrabe su, a gwada su. An bar mai miliyan 10, Kai kana ganin ya girma, ya gama sakandare, kila ma har ya je diploma, an samu mishi diploma ya yi ko ya yi NCE, ana neman mishi ya je ya samu digiri, ya yi digiri. Sai ka kira shi wata rana sai ka ce, wani, ka ga yanzu shekarunka sun fara girma, ga kuɗin nan da aka baka ana ta juya su, ga shi riba ma yanzu ta ƙaru. Kaga lokacin da mahaifinka ya rasu shekara ka kaza, ya ban ma miliyan 10, amma yanzu kuɗin nan sun kai miliyan 15, ana ta samun riba duk da abin da masu juyawa su ma suke ɗan samu nasu a matsayin sakamakon juyawar da suke yi. Yanzu so muke yi mu ga mu baka kuɗin nan duka miliyan 15 ɗin nan. Sai wai za ka bashi miliyan 15, sai ka ƙi bashi. In ka ce mishi za ka bashi, sai ka ƙi bashi yau, gobe ta yi ka ƙi bashi, jibi ka ƙi bashi, gata a yi kamar wata 2 bayan ka mishi wannan magana kana gwada shi ka ga yadda yake. In ya zo ya ce, baba, ka ce za a bani kuɗin nan, har yanzu kuma ba a bani ba. Ce to shi kenan, yanzu bari mu baka dai wani abu mu ga a baka, gashi ga 500,000, kuma dama gab da sallah ne. Sai a bashi 500,000. Ana bashi 500,000 shi kenan sai ka bashi, sai kar ka ce mai komai, ka bashi 500,000, kar ka ce mai je kai kaza, sai ka bashi. Sai bayan sallah sai ka ce mishi, wane, na gaji, an yi sallah lafiya, kaza kaza kaza, wai ina 500,000 ɗin nan take? Baba, baba, ai ta zama labari. Ikon Allah, me kai da ita? Ya ce ai shaddoji na je na siya, shaddojin da na siya kawai na siya na 350,000. Wawa. Kaga wawa ne, har yanzu yana na matsayin safihi. Ce sauran kuɗin fa? Ya ce ai kawai na ɗauki mota muka yi ta yawo a gari ni da abokanai na, muka ɗau haya mu je can sunan wajen waje kaza, ana shagali a wajen, har da manni ake ne ta manni. Ashe ya ta manni. Ce ai na ka samu sababbin kuɗi? Ce ai wani ma'aikacin banki ne ya bani, duk 10,000 na bashi, duk 8,000 na bashi 10,000. Ka ji wawa ko? Saboda ya samu cash. To shi kenan, to kaga ashe wawa ne yanzu, har yanzu yana nan a matsayin safihi. Bai halasta a shari'ar musulunci a bashi kuɗinsa ba, a ci gaba da riƙe mai, sai dai a riƙa bashi abin da zai riƙa cin abinci. In kan shi na ciwo a bashi ya je kemis ko ya je wajen likita ya duba shi, abin da za a masa kenan kawai. In bargon shi ya lalace a zo a duba, sai a sai mishi sabon bargo ana sanyi. In fanka shi ta lalace a duba a ga da gangan ya ɓata ta ko ba ɓata ta yi ba, sai a gyara ko kuma a ce a cire a sa sabuwa. Haka za a ci gaba da mishi. Safihi to shine safihi, mutumin da bai gane abin da zai cutar da shi, ba zai gane abin da zai amfane shi ba. Munafukai su ne suke ce ma masu imani wai wawaye ne su. To shine sai Allah ya ba su amsa ya ce ala innahum humus sufaha'u. A'a, ai su munafukai su ne wawaye, su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su san haka ba, su ne wawaye. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari yayi tafsiri mai tsawo na wannan ɓangaren, yake cewa wa hadha khabarun min Allah ta'ala anil munafiqina alladhina taqaddama na'tuhu lahum wa wasfuhu iyyahu bima wasafahum bihi min ash-shakki wat-taqdib. Wannan Allah yana ba mu labari ne a game da halin munafukai waɗanda ya siffanta mana su, ya ta siffanta mana su a baya. Daga cikin siffofinsu akwai ƙaryata Allah, akwai shakka game da imani da Allah Maɗaukakin sarki. Annahum humul juhalu fi adyanihim, su wawaye ne, ba su san addinin su ba. Duk mutumin da bai san addinin shi ba, to kowane mataki ya kai a takaddun duniya, to sunansa jahili, kuma wawa ne a mahangar shari'a. Ko ya ji daɗi ko kai ya ji daɗi, ko ya yadda ko kai ya yadda. Domin sanin Allah shine ilimi, rashin sanin Allah kuma shine asalin jahilci. الضعفاء الآراء في اعتقاداتهم واختياراتهم التي اختاروها لأنفسهم. Sannan su ne masu raunin tunani. Munafukai suna da raunin ƙwaƙwalwa, suna da raunin tunani a cikin aƙidarsu da kuma abin da suka zaɓa ma kansu. Ba su da, wawaye ne su. Domin sun zama mina shakki war raibi fi amrillahi wa amri rasuli wa amri nubuwwatihi, domin sun kasance a cikin kokonto a game da lamarin Allah, da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da lamarin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna kokonto game da su. Wa fi ma jaa bihi min indillahi, da kuma abin da manzon Allah sama ya zo da shi daga Allah, suna kokonto game da shi. Wa amril ba'si, kuma suna da kokonto game da tashin alkiyama.
Ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba. Li isa'atihim ila anfusihim bima ataw min zalik. Sai suka riƙa munana ma kansu, suna aikata abin da za su halakar da rayuwarsu ta har abada, lahira kenan. Suka zaɓa a duniya sai abin da suka ga dama, amma ba su san cewa in suka je lahira wuta za su shiga ba, kuma fi darkil asfali minan nar, can ƙasan ƙasa za a sa su. Kaga wannan wawanci. Mutumin da zai ɓata gobansa don yau ɗinsa wawa ne. Shi ne mana. Yanzu misalin da Hausawa suke badawa a ce ai wawanci ne mutum ya ga hadari, saboda hadari sai mutum ya zubar da ruwan shi. Kai da ga abin da kake da shi, shi ne idan ba a yi ruwan ba, ba ka da tabbas, ai kana da naka dama. To a sai mutum ya ɓata, kaga wannan wawa ne. To haka mutumin da zai zaɓi rayuwar da ba za ta ɗore ba, kuma ya tabbatar da ba za ta ɗore ba, domin mutuwan nan kowa ya yarda akwai ta. Har wanda zai ce maka bai yarda da mutuwa ba, wallahi ya yarda da ita dole, domin ina baban shi, ina babar shi, kila duk ba su nan. In suna nan, ina kakan shi yake, ina kakar shi ta mace? A makwabcinsu kila da shi aka an sha ɗaukar gawa a je a kai. To afa in mitta fahumul khalidu, su waɗancan da suka mutu su su ne ba a son su, kai kai ne zaka dawwama? To ashe mutumin da zai yadda ya ɓata rayuwar shi ta gobe ta lahira, wadda ita ce kuma rayuwar tabbas, ashe sakarai ne, bai san abin da yake ba, ba ta da tabbas. Kuma duk dalilai suna nuna cewa fa sai ya mutun nan. Duk dalilai na fili, ba ka buƙata a ja maka aya ko hadisi a game da za a mutu. Ba ka ko mutum yana buƙata sai an ce mishi Allah ya ce za a mutu, ko manzo sama ya ce za a mutu. Ko Allah ya ce za a mutu, ko ba a ce, ko bai ce za a mutu ba, a jawo maka aya ba, wallahi ya ishe ka ka tabbatar da cewa za a mutu. Na kusa da kai, na jikinka sun mun mutu. Wani zubin sai kaman ba mutuwan ma suka yi ba, zuciyarka sai ta riƙa kaɗa maka kamar za ka gansu. Sai mutum ya buɗe ɗaki, ga abin da suka saba, sai kamar in ya buɗe ɗakin nan zai gan shi ya mishi magana, sai ya buɗe sai ya ga ashe baya nan, ko ba zai sake ganin shi ba. To yanzu wannan bai isa ma mutum darasi ba? To munafukai su sai suka zaɓi rayuwar duniya suka yi ta gina ta, kuma sun tabbatar da yanzu ina suke. Shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya riga manzo Allah sama ma rasuwa. Ka ji wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koma ga Allah ba sai da Allah ya nuna masa gawar wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shine ya kitsa, ya kirkiro wannan harkar ta munafurci. Ɗansa mutumin kirki ne, Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ya zo ya ce manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ka san dai halin da babana yake. Ce don Allah ya ma'aikin Allah, ina son abu ɗaya ko abu biyu. Abu na farko shine ka bani rigarka a yi masa likkafani da ita. Manzon sama ya ba shi riga. Bayan ya mutu ya ce, ya ma'aikin Allah, don Allah ka mai sallah. Manzon sama ya zo ya mishi sallah, Allah ya ce kakka sake. Eh. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Daga kakka suke ka sake ɗaya daga cikin su sallah. In ya mutu kakka masa sallah. Sannan kada bayan an rufe shi ka je bakin kabarinsa ka masa addu'a. Haramun ne ya mutu ka ce Allah ya gafarta mishi. Tsokana Allah kake kenan. Allah ya ce ba zai gafarta mishi ba, kai kuma kana cewa ya gafarta mishi. Shi sa haramun ne wanda ba musulmi bai rasu ka ce Allah ya gafarta mishi. Wannan kuskuren da kuke sa RIRP ɗin nan, rest in peace. Ya za a yi resting? Mutumin da ya mutu yana cewa ba Allah, yana kafirce ma Allah, sannan kuma ya mutu ka ce ya huta. Saboda me zai huta? Allah kake ma rashin kunya kenan, kake tsokanarsa. Dama dai addu'a ce ta bid'a, ba addu'ar musulunci ba ce. Sannan na biyu, tsokana Allah kake, kuma sai ka je kana ma wanda ba musulmi ba. Wanda da yawa daga cikin mutanenmu da ba su san addini ba, haka za ka ga suna waɗannan abubuwa. Sai a sa rest in peace. Ya za a yi resting? Ta ina zai samu hutu? Ta ina zai samu salama? Ba salama a tare da shi. Bai nemi salama ba.
Saboda ka bai cancanci Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya masa ba. Allah shi kyauta. To kaga munafikai ke. To shine sai al-Imam Ibn Jarir al-Tabari sai yake cewa wa hum yahsibuna annahum ilaiha yuhsinun. Suna munana aiki, suna zata kyautatawa suke, munafikai. Wa zalika huwa ainus safahi. Wannan shine asalin wawanci. Kana mummunan aiki kuma kana zaton kyakkyawa kake yi. Kana batawa kana tsammanin gyara kake yi. Li'anna as-safiha innama yufsidu min haythu yara annahu yuslihu. Domin wawa zai riƙa ɓanna amma ya zata gyara yake yi. Wa yudhi'u min haythu yara annahu yahfazu. Yana ɓata abu yana zata yana tsara abin ne. Fakadhalika wancan da aka ce ya goyo matar shi, kafarta ta shige cikin kafar shi, kafarta ta shige cikin wayar abin nan taya keke. Tana cewa, "Mai gida, kana burge ni, kana burge," ce, "Dan ma ban yi tuƙin tsaye ba ne." Kaga wawa. Tana cewa, "Mai gida, kana burge ni, kana burge kafata." Wai ta ce kafarta fa ta shige cikin waya, saboda ka yana burge kafarta. Ba burgewa ta yana ba ta sha'awa ba. A'a, yana murɗa kafarta, kafarta na shigewa fa cikin waya. Sai ya ce, "A uwar gida, dan ma ban yi tuƙin tsaye ba ne a shi yasa." Kaga shugaban wawaye kenan. To shine wannan, yana ɓatawa amma yana tsammanin gyara yake yi. To fa kadhalika almunafiqu. To haka shi ma munafiki yake. Ya'si rabbahu min haythu yara annahu yuti'uhu. Yana saba ma Allah amma yana tsammanin wai da'a yake ma Allah. Wa yakfuru bihi min haythu yara annahu yu'minu bihi. Ya kafirce ma Allah sannan kuma yana tsammanin cewa wai imani da Allah ne. Wa yusi'u ila nafsi min haythu yahsibu annahu yuhsinu ilaiha. Sannan yana munana ma kansa, yana tsammanin kyautata ma kansa yake. Domin ba zai gane duk abin da ya ba mai kyau ba ne sai a lahira ko ranar mutuwarsa. A lokacin zai gane ashe abin da yake ya yaudari kanshi. Saboda ka ɗan uwa, ka yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙarmu da Allah Maɗaukakin sarki. Mu kyautata alaƙarmu da Allah Maɗaukakin sarki, mu kyautata alaƙarmu da Allah Maɗaukakin sarki. Kullum kada mutum ya bari ya ɓarin imaninsa. Duk abin da zai taɓa maka imaninka shine tikiti na tafiya lahira, na shiga aljanna. In ka gyara shi, to komai naka zai zo da sauƙi a gobe alkiyama insha Allahu ta'ala. Akwai darussa da fa'idoji da wannan ayar ta ƙunsa, to amma ana nuna lokaci ya ɗaga sosai, saboda haka za mu bar su sai in Allah kai mu gobe, sai mu ƙarasa su, daga nan kuma sai mu shiga ayoyin da suke gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu, ka yi ma shugabanninmu jagoranci, ka taimake su. Ya Allah, ka inganta tarbiyyar 'ya'yanmu, ka suturta matanmu. Ya Allah, ka tsare mana unguwanninmu, ka ƙara zaunar da mu lafiya. Ya Allah, dukkan wasu garuruwa da suke fama da damuwa, ya Allah, ka tausaya musu. Ya Allah, ka kawo musu ɗauki. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu arziki, ka ƙara mana arziki mai amfani. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana mutuncinmu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka yi albarka a cikin rayuwarmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.